Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi taslima. Bayan haka masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon filin namu na saurara ka ƙaru, wanda yake zuwa muku akan YouTube channel na Mubarak M Sani TRK da ma Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp da sauransu. Muna tattaunawa ne da Malam Mubarak inda yake mana bayani akan yanayi na zamantakewa ta rayuwa, musamman abin da ya shafi auratayya, kasuwanci da alaƙa ta rayuwa. Malam Mubarak, barka da shigowa. Kamar kowane mako, a yau ma za mu ɗora akan alaƙoƙin da muka fara kawowa a kusan tsayin lokaci, inda mun tattauna alaƙoƙi da dama kama daga abota, iyaye, ‘yan siyasa da maƙotaka da sauransu. A yau za mu kalli alaƙa ne tsakanin ɗa da mahaifiyarsa. Za mu kalli alaƙar da ke tsakanin ɗan da ya kasance Ahmad da mahaifiyar da ta kasance Maryam. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum. Farko dai wannan tambaya da kuka yi tambaya ce wacce na ji daɗinta sosai. Na ji daɗinta sosai gaskiya. Saboda alaƙa ce muka ɗauko ta mai kyau. Musamman idan muka duba alaƙar idan ta danganci ɓangare ta siyasa ko mulki ko kamfani ko harkokin ilimi. Lallai wannan al'amari ne mai kyau. Saboda shi Ahmad ka ga shi jimillar Ahmad sunansa ma'in suna ne, ruwa ne. Ita kuma Maryam turabun suna ce, ƙasa ce. Ka ga abin da suka ƙulla. Yanzu Maryam da Ahmad idan sun ƙulla sabga a siyasance, idan ita Maryam ɗin da ta haifi Ahmad, sai suka ƙulla ita mu kasance 'yar siyasa ce. Duk wani abu da ya danganci harkokin siyasan ta, ta sa wannan Ahmad ɗin a gaba.
Shi yaronta kenan.
Ƙwarai kuwa. To in Allah ya so ya yarda sai ta dinga cimma nasara, ba za kuma a taɓa yin 'yar siyasa kamar ta. In dai ba an samu wacce take da irin wannan lambar ba. Haka idan sarauta ne, ya kasance ɗanta Ahmad shi ne za ta ba shi ragaman mulkin a ɓangaren siyasa, Sarauta ne, sarauta.
Sarauta.
Haka in ma so samu in sarauniya ce, to ya zama yarima.
Shikenan kuwa, mai jiran gado.
Yawwa, yawwa, idan kuma Maryam ɗin malama ce, to duk wani al'amurka na makarantarta ta ɗora ma Ahmad. In 'yar jarida ce, duk wani al'amurka na gidan TV ta ko gidan rediyon ta ta ɗora ma Ahmad. Haka Yawwa, ya zama mata ido.
Ya zame mata ido kenan.
To insha Allahu za a samu nasarori da ɗaukaka, kuma duk abin da suka kafa shi sai ya samu, sai ya ɗaukaka saboda ƙarfin mu'amalan da kyan mu'amalan.
Na'am.
Ka ga al'amarin ba ƙarami ba ne.
Ta kowane fuska kenan, tsakanin kasuwanci, mulki da jagorancin al'umma ko harka na koyarwa, zai iya shige mata gaba ba tare da wani ɗar ba kenan.
A'a, ban da kasuwanci.
To a nan gizo ke saƙa.
Yawwa, ka ji bayani.
To.
In dai harka ne na kasuwa in ta sa shi to ba za mu ce ba za a yi ciniki ba, za a yi ciniki, amma fa kuɗin mutane bashi ba zai taɓa rabuwa da su.
Kusan kenan su wa'annan, na lura da wani abu a bayanan malam da dama. Kusan in dai aka ce an haɗu ma'in suna da turabun suna, alaƙa ta kuɗi ba ta yin tasiri yanda ya kamata kenan.
Hakan tana tasiri, ya danganta da ya yanayin musharakan sunan ta. Wannan idan mun haɗa numban suna, ka ga da mun haɗa numban suna na Maryam biyu ne, Ahmad takwas ne, ka ga ma'i da turabi. To amma idan mun buge musharakan zai zama takwas ne, ka ga kuma ko da auratayya ne ma ba zai yiwu a yi kasuwanci ba.
Ba zai yiwu a yi kasuwanci.
Amma kuma da za a haɗa Ahmad da wani sunan daban wacce ba wannan ba, sai ka ga kuma ya zo daidai.
Ya danganta ko a haɗa Maryam da wani sunan wance ba wannan ba, kamar mu ƙaddara a ce idan kasuwanci ne, sai a ce Maryam ɗin ɗan nata ya zama Muhammad ne. Ga sunan. To ka ga wannan a kasuwanci za a samu mahaukatan kuɗi wanda sai an zata ma Maryam ɗin sabiya.
To da fatan
Kai Hajiya Maryam ka rasa wai wasu ma sai ta zargin dodo take.
Ba kamar ta.
Yawwa, ba kamar ta.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Malam dai ba mu da lokaci yanda ya kamata. Wanda yake son ya tuntuɓi malam zai iya tuntuɓar sa ta wayannan lambobi da kuke gani akan screen ɗinku ko kuma ta wayannan shafuka Mubarak M Sani GRK, duk wanda ka bincika za ka sadu da malam insha Allahu. Wannan kaya, wannan zobe ne na burji, ga su nan akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki ɗari babu ɗaya. Wannan kafi ne na gida da ake bayarwa domin tsari. Wannan kuma magani ne wanda ake yi mai laƙabi da komai da ruwanka, ka sha da madara ko zuma da sauransu. Wannan kuma sabulu ne na ainihin tsari da abubuwa da sauransu. Wannan na turaren sa ne. Duba da yanayin lokaci malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullah.
Sanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.